A irin abubuwan da suke faruwa na ga ya kamata wannan ma in kawo muku saboda ku san irin wacce wainar ake soyawa a gangamin sallar nan da za a shiga. Wato da ɗumi-ɗumi ne hukumar Bila da Nijar ta haramta wasu ayyuka a lokutan bukukuwan sallah. Wannan zance ne na bukukuwan sallah, so ku tsaya ku ji irin abubuwan da ba a so a yi a Nijar ɗin a lokacin bukukuwan sallah. Lallai hukumar da Bila wato Zandar ta sanar da haramta wasu ayyuka da kuma matasa ke yi a lokacin bukukuwan sallah a birnin Zandar, musamman ma a birnin Zandar. A wani mataki da ake cewa na tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya. Sanarwar ta haɗa da hana kafa rumfuna ba tare da izini ba, sannan ta hana shigo da wasu abubuwa ba a bisa ƙa'ida ba, da kuma hana tuƙin ganganci ba tare da wa a cikin birni. Lallai mahukunta sun bayyana cewa irin waɗannan matakai an ɗauke su ne domin rage haɗarurruka da tabbatar da kwanciyar hankali da kuma kare lafiyar jama'a a lokacin bukukuwa, musamman ganin yadda ake samun cunkoso da kuma taruwar jama'a a birnin a wannan lokaci. Lallai wannan mataki ya janyo ra'ayoyi mabambanta, inda wasu ke ganin cewa zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro, yayin da wasu kuma suke ganin ya kamata a haɗa shi da ƙarin wayar da kan matasa sosai. Kufa, ya kuke ganin wannan mataki zai taimaka wajen tsaro ko kuwa zai taimaka wajen walwalar wato matasa? Rubuta mana a comment section, za mu zo mu karanta zuwa anjima. Allah ya sa mu dace, amin summa.